Matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ka yi rawar daga tsalle, kama da marayar kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam kaji abin da nake nema.
Hai dukun yau mun bari masarautar Toro.
Eh, ranta, ai, mun bar sarki, ga mu muna tafiya sosai, ka gani yanzu mun shige
Ga mu muna bin hanya muna tafiya. Eh?
Dudu za ta yi aure a Toro.
wannan.
Dudu ku dai magana, ga shi muna tafiya mun wuce wancan gari.
Dudu za ta yi aure a birnin Dala.
Ga garin Boka Dukurmusu.
Yawwa!
Kai, duk mutu ashe na
Wancan gari. Yana nan
Ba mun zo ba fa musu
an ce ba da bayyane sosai.
ba ruwanmu da shi, mu tafi mu tafi, ba zai ji ba.
Allah sarki koro.
A je mun je kudu.
Ina tuna korama ramin nan ta faɗa.
Kada sarki Toro ta ji mu da gimbiya Toro.
Ai,
Mu yi kasa kasa, kasu jan suna
Ana gaba.
kasa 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 kasa.
tafiya su ma dokin su yana
Suna haɗa kai.
Ai, ina.
tafiya yana buna. Je mu je kai Toro Toro ta tafi
Kai,
Toro, toro, ta tafi, toro, ta tafi, ta tafi.
Toro Toro kai Toro ta tafi birni dala dala
Dugomu,
Eh,
Toro Toro.
na ruwan kwakwa na.
Ruwan kwakwa ni ma fa na sa shi cikin wannan koron mu nawa.
ruwan kwakwa a babu shi yanzu.
Na gani. Tafiya daɗi.
Kai ne kana kallo na wancan dugumu wancan a dugumu wane wannan babu shi babu bayanin shi ana.
Rantal, rantal, ade sai mun naka na waya dan kasa sosai ka gan shi zai yawa ka dan sai mun rantal, za mu yaga da kai yanzu kuma ba mu yaga ba.
Ku saya, ku saya, ku saya, ku saya.
Nawa tun da an yi wannan sanarwa na jika shi sosai saboda ya kawo bugun kai sosai.
Ade kana gani ade rubuta hanzu ba shi ashe yana zubiya bai sani
Rantal,
Dudu ta maka eh?
ba.
Rantal, ka tuna wurin nan? Lokacin da muna so mu ɗauki wani zobe na gimbiya.
Eh? Ye!
Boka nan ne ya mana wani abu.
Na gano inda an ka ce a kawo zabiyoyi ko?
Ka fahimci.
Ade na gane wajen ni wani sai yanzu na gan shi da ido.
Ba ruka sarki Toro ta ji ku tana da kunne fa baba.
Ade ka san me?
Ka san Dudu
Ade
Mu tafi.
akwai tunawa.
ni zan yi bai ka sai ka da shige sai bi ka ci ba ka san wannan lokaci da shige ba na ji ciwo sosai a wajen nan ni ba na so ni shige.
Eh? Kai!
Ni da ma za ku raka ni.
Toro Toro ta tafi birnin Dala. Ga mu kan dawaki muna tafiya yau za mu je birnin Dala kai.
Na ki da ma za ku raka ni gurin bokanci.
Abi.
Hey, wane ne zai je a ba da ni ba ade na je birnin wajen.
Wane boka? Hai, ta tafi a bani? Kafan sarki da gimbiya kafa na akan doki muna tafiya muna baya.
Zai yi abin da za su saya mu.
Wannan suna kasa suna bin mu. Suna kasa suna bin mu abin mu. Mu tafi.
Rantal, rantal,
Rantal, ku ji Rantal yana so ya yi aure kuma baya Rantal ka yi shiru ka ji
rantal ka rantal,
Dugum
labari.
rantal.
Kun san me?
na jin ka.
Zan ku shiru ku ji.
Ina so a mu je wannan gari. Akwai wani zuwa da mun yi katina shi wani zuwa wancan da mun yi.
Na tuno shi can baya baya.
Akwai wani yaro da na gan shi yanzu ina so a na ji zan sake duba shi ko zan gan shi.
Ku shiru ku ji.
Kai dugum kana da wayo fa sosai.
Ni dai da
A na gan shi ne.
Kada Dudu ta ji mu.
Rantal!
Dudu.
Kun san mene?
Sai kin fada.
Ni yanzu da za ku je wurin wannan boka. Ina so ya yi min wani abu sai mu haɗa baki sai mu ce ba ni da lafiya.
Ta, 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 ku tsaya.
Dole za su saya.
Sarki ya ce me kuke yi a nan?
Kai, muna zuwa wannan
Muna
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 hutawa, muna
yi muna
gaisuwa kan kwakwa
gaisawa.
tafiya ne nan gurin muna.
muna.
Ku yi maza ku tafi gaba, ku kara gaba.
To.
To shi kenan babu maza. Mu tafi mu bashi wannan.
Wayewa shi wannan yana banza.
Wannan ban san aljanin nan ne na kwanan nan da ya zo.
Kuna ji? Zan faɗi. Ina faɗi sai a ce ba ni da lafiya.
Eh?
Sai mu sauri ku ce bari ku kai ni in sha magani sai mu tafi wurin wancan boka.
To.
Ina so mu je ba za su gane ba.
Kar su gane muna magana fa, mu ringa bugawa muna tafiya muna tafiya.
Ina so mu je a yi mun je sarki Toro kar ya sa mu dawo nan.
Mu ringa bugawa muna tafiya. Ai, ni ba zan dawo ba dama.
Kun gane? To mu je wurin boka yanzu.
Ni ba zan dawo ba.
A dai mun je wajen boka fa sarki zai ga babu amma kan mu je wajen boka yanzu.
Yanzu idan mun je mun shiga, sai mu wani wayo, sai mu shige cikin kasa. Sarki ba za ta gamu ba.
To.
In mun shiga cikin kasa Toro ba ta gani mu ko so dai ba za ta gamu ba sai mu je abin. Da la da la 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 mu je da la.
Da
Daɗi da ke
La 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 la.
Mu tafi, mu tafi, a buga, buga tafi. A buga tafi.
To, kai inda layi, inda layi, magana fa nake inda layi.
Malam Hassan kenan.
To ai ni na daɗe ina ta neman ka.
To ai ni ma neman naka na fito yi.
Wai ba a faɗa maka ba ne jiya gefen almuru na je gida neman ka?
An faɗa min sai na ce ni ma barin ɗan jira zuwa an jima mu haɗu ko za mu haɗu a dandali.
Kai, ai baka san wani abu ba ma inda layi.
To me yake faruwa Hassan?
Ka san mun zauna da Yarima.
Eh.
Kuma an je gidan taya shi murna na samun lafiya da sauransu.
Eh.
Yanzu ka ga dai wai abun nan da muka yi na abun alkhairi, wai abu ya zama yama, wai ana ta yi da mu, ana ta magana mu, wai mun je mun kai Yarima gidan dandali.
To abin arziki dai bai karɓi kare ba kenan.
To duba dai.
Ah, to su waye masu wannan cece kuce?
Ai ka san mutane abun magana baya musu.
To mu bare ne da har za a ce dan mun yi wani abu sai mun sanarwa da wani?
Kuma ka san dai mu ma ko da masarauta za a yanka a ɗaga, mu ma muna da Muna da gado.
Muna da gado. Ni fa ɗan gidan ɗan Matawalla ne.
To ni kuma ɗan gidan ɗan gilashi.
To kaga wane ne zai ce mu bare ne a cikin gida?
Ni ma dai abin da na gani fa kenan.
To gaskiya da sake.
Babban ma abin tunanin a nan inda lahi. Wai mai girma waziri wai shine yake magana wai akan mu, wai mun je mun kai Yarima dandali.
Mai girma waziri.
Kwarai da gaske.
To zai ma gudu ne, zai ma tsere ya rabu da mu. Ya zai yi to?
Ta inda fa yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Zai koma ta inda ma ya biyo. Mu ina ruwanmu da lamarin su. Ni fa na bi ta gefen gidan sarki, na haɗu da sarkin dogarai. Sai nake ce masa Yarima ko zai fito, sai ya ce ba zai fito ba.
To kai ma fa ka ji fa.
Sai abin ya bani al'ajabi.
To ni ma makamancin abin da na gani kenan.
Kaga tun a nan zaka gane akwai kullalle a ƙasa.
Saboda da na je gidan su mai girma Yarima, na zauna zaman jira har soro ma kai ni hana ni ma shiga ma gidan ma akai.
To ni kuma lokacin ina dandali, na ɗauka zan gano ku kunta wuta dai.
To ai baka san wani abu ba. Mu dai muna nan kai da fata mun tsaya tsikan wasan kalankuwan nan fa sai an yi shi, kuma sai mun je da Yarima.
Aha, Mala Hassan, wasan kalankuwa ai kawai ka sa wa ranka an gama.
Shine dai magana ta gaskiya.
Ai idan mu idan Yarima sai ya fito filin dandalin.
Tun da ka san jereran nan fa da muka yi su furera, yan matan nan da muke so Yarima ya dubi wacce
Shi ma fa kyallawa yake Mala Hassan, dole a jawo shi. To shi mai girma waziri ta ya zai so ya ma Yarima haka, mutumin da ake nema dan jona masa yan wata da zai abin nan zai a samu, to kuma ya rinka ai wannan kamar ni katsalan da yake mai a rayuwarsa.
Ai ka bari inda lahi, idan ma bai ma bari an yi wannan ba, kai har garaya ma za mu kira mu ayi.
Kace za a yi hawan bori ranar.
Sosai ma kuwa.
Yan bakin ciki kenan ranar.
Sai su mutu. To inda lahi yanzu dai kaga dai ga maganar da ake mai girma ya waziri. Ga abubuwan da duk suka faru. Yanzu wai waɗanne hanyoyi ma za mu bi mu je gidan mu je mu samu Yarima?
A Hassan, ya kake nema ka mana wannan tambaya wanda mu akwai wanda za mu ce za mu shiga gidan mai martaba ya tare mu ne?
To ai kaga gashi ana batu mai girma waziri fa ga yanda ya kufula a kanmu.
To mu ma dai yan cikin gidan nan ne, ballantana a ce wasu bare ne in mun suka shiga zuwa za a jawo mu.
To
wani lungu da sako ne na gidan nan zai gagare mu shiga.
A gaskiya ne, ka san mun san sirrikan wannan gidan fiye da tunanin mai tunani.
Hassan, kawai zo mu dungo.
To shikenan.
Wallahi Dizi, ba na son kana shiga cikin wannan zancen, kawai ka ƙyale ni da shi, ba dai shi baya jin magana ba, ka bari kawai zan yi dilin da shi a hankali a hankali, ka fita cikin zancen nan kawai.
Tutu, bai kamata in dinga jin kina faɗin irin wannan al'amari ba. Kamata yi idan na zo miki da magana, barin ma akan magana ta Baba Ƙarami, ki dinga fahimtar abin da nake gaya miki. Ba daidai ba ne ba. Yau kuna cikin lafiya, gobe ba kwa cikin lafiya. Kuma ke san me babban matsalar ki? Wannan yarinyar, wannan kawar taki ba alkhairi ce a tsakaninku ba. Duk wannan abubuwan da yake kosin ɗin ke da Baba Ƙarami ita ce
Kenan da kake da hankali, kaga ai ka gano sai da na faɗa mai, amma ya ce min wai a'a, wai ai saboda ni ma yake kula Viki, wai ai mutunci ne, ai me, bayan na san ko bana wurin yana neman Viki, suna abubuwan su, shi yake bata ma da abubuwan take afi afi, sai ya ce min wai a'a, sai in ma inda nake sannan in ya ga Viki sannan yake kula ta, ai baya neman ta, ai waye, bayan na ɗin na san wannan trash.
Cuce in tambaye ki.
Ina jin ka.
Ke fa mace ce. Macen da ta isa sunanta mace, mace da duk inda ta je za a kira ta mace. Ha'a, look at you mana. Kina da abubuwa da dama wanda za ki iya shawo kan ɗa namiji. Waye Baba Ƙarami? Duk da abokina ne shi, amma akwai Ways da za ki iya bi da shi, kin gane? Wanda idan layi kika zana miki kika ce ya tsallaka, ba zai iya tsallakawa ba, saboda kina da influence sosai a tattare da ke. Haba.
Ni gaskiya I can't keep stressing myself. No, I can't keep stressing myself. Kawai idan ina son mutum, idan shi attention in shi yana bani wani halfway attention, yau attention in shi na wuri na, gobe, to gaskiya kawai zan cire hantsi na gaba ɗaya in ƙyale shi ya ji abin da ya dame shi.
Tsaya, tsaya. Kin san dai Baba Ƙaramin nan dai bacci ne yake da bani da shi. Already I know himself. Kuma ina gaya miki ne wannan from my deep of my heart. It is true. Duk abin da nake gaya miki, abin da nake gaya miki is true. Ba za ki a yanzu zancen da nake miki, Baba Ƙarami, he changed his life a lot. Akwai abubuwa da yawa da kika canza rayuwarsa na shi. Ki duba lokacin da muka dawo daga Birtaniya, rayuwarsa ba haka yake ba, duk inda ya je cu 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 cu. To irin wannan abubuwan ba na son nan ganin yana faruwa a tsakanin ku.
Ni wallahi Dizi kana ban mamaki in kana wani a can kaza a nan kaza. Da ni da kai da shi duk mun san kowa ya san halin kowa. A can ma da muke haka fa yake, a nan ma haka yake. Haka yake, ba wai canzawa yi ba, kuma ba zai canza ba.
Bari an gaya miki wani abu. Bari an gaya miki wani abu.
Inda zai canza years back, mutum a ce haka yake yanzu ma haka yake, kaga ba girma kenan, ba gwara ƙyale shi abin da yake so ba.
Oh, cucu, oh, cucu, kin kasa ki fahimce ni. Rayuwar Birtaniya daban take da rayuwar Najeriya. Kin gane? A can Birtaniya gari ne uwa ba kwaba, ɗa ba kwaba, kowa zai iya rayuwarsa.
To nan kuma da uwa da uba akwai kwaban ya canza?
A'a, let me tell, bari in dira mana, bari in dira mana ta. Kowa zai iya rayuwarsa yadda ya ga dama. Amma ki duba guys ɗinmu da muka dawo daga can Birtaniya gaba ɗaya. Ki duba sun ka yadda kika san wasu suke rayuwarsu. Kin gane? Sun zo nan rayuwa ya bambanta, amma za a ga duk yarinyar da amma shi Baba Ƙaramin kika duba a yanzu ba wata magana, ba wata magana da yake in ba magana cucu cucu cucu.
Wai a nan ɗin ni abu ɗaya kake ta maimaitawa, a nan ɗin ma me ya canza? Wace a'a, kakka zo ka tsaya a nan ka zama kamar ɗan koren shi kana wani rufe mai baya. Bayan a ido na ake, yaushe aka gama na Zainab?
Kin san
Yaushe aka gama? Last week ne fa, week ɗin nan kuma sai Vicky. No, I can't keep stressing myself. In gaya mu akwai mutane out there fa da yawa fa da suke son hantsi na in marriage. Ba wai na rasa ba ne, kuma kun san ba zan taɓa rasa guy da ya taka Baba Ƙarami ba.
Yanzu dai kina so ki gaya min cewa dai Biki ta yi nasara a tattare da rayuwar kenan.
Ta yi nasara kuma alhamdulillah, ya je shi da Vicky su ci gaba da abin da suke ganin ya fi musu.
Wallahi ba ta isa ba. At long last, cucu, da Allah ki min wata alfarma mana.
Ina jin ka.
Mi magana da ke serious talk akan issue din Baba Ƙarami akan ki. Wallahi zai canza. Mi magana da ke serious dan Allah.
Ba wannan ba ne karan farko da muka tsaba tsayawa ni da kai kace in ba ku last chance za ku yi magana, amma me ya canza? Maybe ma zan iya cewa abin in ƙara taɓarɓarewa yayi.
Ki haƙuri cucu dan Allah. Ki min wannan alfarmar, na san kin saba min ita. Yanzu Baba Ƙarami na san suna can ba. Dan yanzu ina zuwa zan same shi kuma za mu yi magana da ke. Ki bani just 2 to 3 hours, komai zai zo ƙarshe.
Ni sama da 2 to 3 ma zan baka, dan ina abubuwan yi ma sosai a gabana, da ƙyar na samu time ɗin nan ma na baka. Sai an jima.
Ma'u.
Na'am, ina ni.
Ma'u, kar ki sa nan in yi asara fa. Wai Ma'u, tun da na tura ki gidan sarkin nan nake ta ƙoƙari ku haɗu da Yarima har yanzu. Duk sanda kika je abin da na saki ba shi kike ba in kika je?
A nani ina zuwa mana, dan na ji ma mun gaisa da inna.
Gun inna na aike ki? Gun inna na aike ki?
A'a.
Ni ba gun inna na aike ki ba, cikin gida na tura ki ki je ki kafa ki tsare ki raka. Duk inda kika ga wurgawar Yarima, duk inda ya wulga kina tare da shi, kina dan mai dan farin nan da dan rasaya da dan kikifta ido.
To insha Allah zan dinga zuwa ciki, zan kiyaye.
Wai ina kwallin ma da na baki nace in zaki je shiga cikin gidan ki dinga sawa.
Na saka shi mana, yana nan.
Ba wani nan. Kina sakawa kuma kina hada ido da shi in kika je?
Tunani shine mana ina sakawa, da na zo shi ma sai ya dinga wani sunkuyar da fuska.
Kai, wannan masifa da yawa take. Au shi fuskar tasa ma ba zai yadda haɗa ido da shi ba, sai ka ce wani munafiki.
Haka yake.
Kai, wannan abu da yawa yake. To wai Ma'u, in kin shiga cikin gidan ma ina kike zuwa?
Zuwa nake gurin su uwar soro mai soran baki, muna gaisawa tare da su.
Ni na aike ki gurin su mai soran baki take ko mai soran mecece? Ni da na kin ga ne Ma'u. Abin da nake so in gaya miki, idan kika shiga gidan sarki ki je ki nemi Sahura.
Tawa.
Ki gaya mata ni na aiko ki ta haɗa ki da Mero.
Eh.
In Allah yadda na ni zan yi, kuma zan je na sami ta, duk abin da kika ce yayi za a yi.
To duk yadda kuka yi da ita, ina nan ina jiran ki ki zo ki gaya mini.
Tamshi kenan.
Ka ni wannan masifa da yawa take. Haka rayuwa take? Yanzu da auren nan dan zaka haɗa ƴaƴan ƴan uwa, naka zumunci ma fa zaka kulla. Dan dan uwa da ɗan uwa dan zaka haɗa shi, zaka haɗa su aure sai kai ta wahala. Kai wannan rayuwa da wahala take. Sai wani motsan motsan baki kike, to ko wani abin zaki ce?
Eh, wani abin da ke so na faɗa miki.
Ina jin ki.
To ni na ni wata magana nake ji wai shi Yariman nan idan ma an ce ana son shi, wai sai ya ce shi baya son kowa.
Ƙarya yake kuwa, baya son kowa. Ba mutum ba ne shi?
Haka dai na ji suna faffaɗa.
To ai ko dole ya so kowa, tunda dai ba zai mutu a haka ba, dole yayi aure. Kuma kafar ki kafar shi duk wacce yake yo ba dole ma ba zai so su ba. Ai ke zai so, tunda ke ce jinin sa. Ai soyayya ki da shi ta zame masa dole, duk inda kika saka kafa kika ɗauke nan zai dora ta. Kuma da zai ce baya so ma'u, kin taba ganin mutum yana mulka al'umma ba shi da aure? Ai ba a ba mara aure sarauta. Dolensa. Yadda kin ga ma mun samu dama ma yanzu tunda ke baki taɓa furta ta ba, kina furta in Allah yadda ke zai so.
To Allah ya yarda. To shikenan na ji, bara na tashi na shiga ciki.
Wani ki shiga cikin gida, cikin gidan zaki je ki koma, ciki zaki koma ma'u, ki je ki samu sahura yadda na gaya miki ta haɗa ki da Mero.
To nani.
To ma'u, Allah ya miki albarka, Allah ya ba mu sa'a, abu dai a hankali, abu a sannu ma'u.
Amin amin, nagode.
Allah shi taimake ka Yarima.
Allah ya ƙara lafiya Yarima.
Allah ya ida nufi. Allah ya kula da gabanka da bayanka.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya Yarima.
Gaba salamun baya salamun.
Amin.
Kaga ɗan da ya gaji sarauta.
Ɗan sarki Marigayi Okasha.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Kuma jikan Nawasu. Allah ya ƙara lafiya.
To
Inda Lahi, barka da zuwa.
Ranka daɗe, barka da wannan lokaci.
Barka dai inda Lahi.
Bangon sigari kowa ya jingina da kai sai ya lasa.
Kaga fari baka farin banza.
Zuma maganin maɗi.
Kuma ka san kowa ya ƙara so.
A bar shi ya kawo.
Ranka ya daɗe, kaga yadda kai fari kuwa yau ɗin nan kai haske.
Barkanku da zuwa.
Barka dai.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Alhassan.
Allah ya ƙara lafiya.
An shigo kenan.
Insha Allah sai ka yi sarki.
Allah ya ƙara kulawa da kai.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya maka sarki.
Da yardar Allah sai ka yi sarkin birnin Dala.
Amin amin Alhassan.
Maka sarki.
To, inda Lahi barkanku da zuwa.
Dama ai
To barka dai ranka ya daɗe.
An shigo lafiya.
A lafiya.
Lau, sai godiya.
Kalau, na ƙara lafiya.
Sannunku da zuwa.
Madalla. Dalla.
Madalla.
To na ga bakinka dai Alhassan kamar da akwai wani abu a da ya taho da shi.
Allah ya taimake Yarima.
Ranka ya daɗe, ai abubuwa ma za a ce ba abu ba.
To inda Lahi ya faru?
Wai abu ne abin kana jin yadda abubuwa suke ta matsa hazo a gari ko? Wai batun zuwa dandali sai gashi zance yana ta ya matsa hazo gidan nan duk ko ina ya ɗauka ana cewa ba mu kyauta ba?
Inda Lahi ka san abun ne na mutane, ka san gida da jama'a. Inda Lahi ai dole ne sai an ɗan yi haƙuri.
Kuma ni Allah ya baka nasara, babban abin tunanin ma shine yanda mai girma waziri yayi ta aka ce yayi ta magana akan mu wai mun kai ka dandali.
Ai Malam Hassan wannan ba komai ba ne. Ai muna tare da ku.
To ai ranka ya daɗe, mu kaga yanzu kamar yanda inda Allah ya ba da shawara a je gidan wasan kalan kuwa, mu ai sai mu ce an karya mana gwiwa.
Ranka daɗe.
Malam Hassan ai za a je.
Ranka daɗe wasan kalan kuwa.
Kalan kuwan nan ai an shirya mata fa.
Madalla.
Ai ka san za a je.
Allah ya ƙara lafiya.
Ranka daɗe.
Dai da rai da lafiya.
Ranka daɗe, abin da yake bani mamaki. To mai girma waziri sai ya rinka mana abu kamar mu bare ne a gidan nan.
Ba haka ba ne inda Allah ai ka san gida da mutane da yawa kuma gidan masarauta mai girma kamar haka, ai ka san dole sai abun yana ɗan zuwa yana dawowa. Kuma kaga su Jakadiya Kaltume duka ba su sanar da shi ba, shi yasa yake ta faɗa akan me yasa ba a sanar da shi ba. To kuma yana faɗa ne kaga akan rashin lafiya.
To ranka ya daɗe, batun rashin lafiya mu kaga ai gangami muka idan a taya ka murna bisa samun lafiya da kai.
To wani rashin lafiya kuma ma bayan ranka daɗe ga kai yanzu garar.
Gaskiya.
To ni yanzu abin ma da muka shirya ranka daɗe, so muke bayan an ji an yi kalankuwan nan Kwana 3 na kusantowa za mu garaya ƙofar gidan nan.
Ka ga shawarar da na baya kenan inda layi.
Inda layi garaya kuma.
Ai dole
a ai gara a ci gaba da gabatar da abubuwa na shagalin murna.
To ai ni kuma inda layi da Hassan sai na ji kuna ta zancen kalankuwa da su garaya, kuma ni ban ji kun yi maganar irin diwani da su zikiri ba. Ai kawai sai dai batun garaya da kalankuwa, kuma ban ji kuna maganar su saukar alƙur'ani ba. Yaushe za a zo a mun saukar alƙur'ani?
To ai wannan ranka daɗe sai dai a bar wasu malam mai lillahi.
Ka gani kuwa?
Su suna yi a wancan ɓangaren mu.
Inda lahi tunda su sun riga sun saba.
Yanzu
kuma kaga komai aka ce ai sai da ɗan nishaɗi.
Sun kama can mu mun kama nan.
Ya kamata a ce ai idan aka yi ɗan yi can sai a zo a taɓa nan ma. Amma to na ji dai sai dai a ta tsara batun kalankuwa da garaya.
Ranka daɗe, ranka daɗe. Idan aka ce fage ba naku ba ne, in kuka shiga za a samu matsala. Sun malam mai lillahi suna ta gabatar da abubuwan
sai kaga kuma to ka gani ai ni yanzu Allah ya baka nasara, ina ganin abin da ya kamata tunda dai mun haɗu ga inda lahi, ai sai mu magana akan zuwa wasan kalankuwan nan ko?
Ni dai na riga na yi wa mai garaya magana kuma ya amsa gayyata zai zo.
Kuma kaga tunda dai mai garaya ya amsa zai zo, ai na garan kai da sai a bashi dama.
Hassan ni ku ba wannan magana garayar kawai, da wannan garayar da wannan kalankuwar a ajiye su tukunna. Idan aka jira aka ɗan sauke alƙur'ani aka yi zikiri ranar juma'a daga sallar la'asar zuwa faɗuwar rana, kuma daga nan sai a zo a ga me za a yi. Kai inda layi ma fa baka yi sauka ba ko?
Na ranka da ɗaya tun da aka yi zubi dai aka haɗa na sallah sai muka ce a ba wasu malam mai lillahi.
Mala Hassan fa.
To ai ranka ya daɗe.
Mala Hassan Ya je rabi ko?
kawai dai ranka ya daɗe. Mun kai rabi, ka san ai tunda mun taɓa yin wannan magana ranka ya daɗe.
To Yanzu dai na ji ana kiran sallah, ya kamata a je a yi sallah.
tunda an samu na sallah.
Ranka daɗe,
Inda layi a je a yi sallah a dawo a yi
shi yasa kuke ta ƙara ɗaukaka, akwai ibada.
Allah ƙara lafiya.
Akwai ibada.
Allah ƙara lafiya.
Akwai ibada.
Birnin Dala, birnin da maza ake kwana. Birnin Dala, birnin a ciki da malama. Birnin Dala, birnin asalin sarakuna. Birnin Dala, birni da ruwa da zuma. Birnin sarki Okasha. Sai kuɗa kuɗa da yarana. Ana ta ruwa da iska, garin sarki Okasha. Birnin Dalan Okasha, maki gani kau da irinsa, Allah ke ba da sarauta, birnin Dalan Okasha. Jikan sarki na wasu, ta sarki ikina, hadarin saman sa gudu, zaki ake samu da artu, ɗawi su gida da ado, amana ruwan bandala, na galadi bandala. Ga wani ɗan sarki can, ta yi zuru da idanu, yana son a bashi sarauta. Ku gaya masa yayi garaje, ya sauka a layin gaske, bayar da mulki sai Allah, shi ke ba da waya mana. Ku gaya masa yayi garaje, ku gaya masa yayi garaje, ya sauka a layin gaske, bayar da mulki sai Allah, shi ke ba da waya mana. Birnin Dala, birnin jama'a da malamai, birnin masoya manzo ne, birnin hadari a ruwa, birnin sarki Okasha.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima.